Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Ko ka san tsawon lokacin da ya kamata ka ɗauka kana jima'i da matarka? Wani abu da yawancinmu maza ba mu gane ba shi ne yawan lokacin da ya kamata ka yi a kan matarka a yayin gudanar da jima'i da ita. Duk da yake babu wani bincike da ya tabbatar da haƙiƙanin tsawon lokacin da magidanci zai tsawaita a kan matarsa, ma'ana yana yin jima'i da ita. Sai dai kuma binciken ya tabbatar da cewa mafi ƙarancin lokacin da namiji zai yi yana jima'i shi ne daga mintuna 3 zuwa 7. Duk namijin da ya kasa ɗaukar wannan lokacin yana saduwa da matarsa, to tabbas yana da matsalar da ya kamata ya ga likita. Haka zalika mintuna 7 zuwa 13 su ne yawan tsawon da idan namiji ya yi a lokacin saduwa bai takura wa matarsa ba, shi ma bai jigata kansa ba. Kamar yadda nazarin ya ƙara tabbatar da cewa mintuna 10 zuwa 30 a kan mace ana jima'i da ita, lokuta ne da suka wuce hankali ga maza masu irin wannan jimawar a kan matansu. Sai dai waɗannan tsawon lokutan ba su haɗa lokutan wasannin motsa sha'awa ba, ana lissafin lokutan ne daga lokacin da shi mai gida ya shigar da azzakarinsa mashigar. Babban abin da ya kamata maza magidanta su kuma fahimta a nan shi ne, ba wai ana nufin cewa dole ne sai maza sun ɗauki tsawon waɗannan lokutan a kan matansu ba, ko kuma su taƙaita kamar yadda binciken ya nuna ba. Abin da ya kamata maza su fahimta a nan shi ne, ana buƙatar kowane magidanci ya iya fahimtar tsawon lokacin da matarsa take iya samun gamsuwa a jima'ince. Akwai wasu matan a cikin mintuna 2 kacal sun biya buƙata, akwai matan da a lokutan wasannin motsa sha'awa ma sun kawo, kamar yadda ake samun wasu matan muddin ba an ɗauki sama da sa'a guda ko rabin sa'a ana gurza su ba, ba su san ma ana yi ba. Don haka ne masana suke ba da shawarwarin cewa kowane magidanci dole ne ya fahimci matarsa sosai a jima'ince, ta haka ne kawai za a iya gamsar da ita na babu cuta babu cutarwa. Ganin shi gamsar da mace a yayin yin jima'i dole ne a kan dukkanin wani magidanci. Allah ya datar da mu, amin.